Matsalar kwararar 'yanci rani da bakin haure na ci gaba da kasancewa babban matsala ga ƙasashen Turai da kuma ƙasashen da mutanen ke fitowa, inda ake faɗi tashin yadda za a shawo kan wannan matsala. Da dama daga 'yanci ranin dai na fitowa ne daga ƙasashen Afirka irin su Najeriya. Tun dai ƙasashen Turai da hukumomin Najeriya suka ɗauki matakin shawo kan matsalar daga tushe. Wakilinmu Isa Khalid ya ziyarci jihar Edo da ke kudancin Najeriya, inda galibin 'yan Najeriya da ke yunkurin zuwa Turai ke fitowa, domin binciko tushen matsalar, ga kuma rahotonsa.
Najeriya ita ce kan gaba adadin 'yan Afirka masu ƙoƙarin ƙetare tekun Bahar Rum zuwa Turai. A nan jihar Edo da ke kudancin ƙasar, ƙauyuka da talauci ya addaba sun kasance tushen mutane da ke kwarara zuwa Turai ana fataucinsu. Na gana da wani mutum da ya yi yunƙurin zuwa Jamus, amma sai ya tsinci kansa a ƙangin bauta a ƙasar Libya, inda aka garkame shi a gidan yari.
I wanted to lie down proper, you understand?
Sun bibbige ni suka gurɗe min gwiwa.
Hukumomin Najeriya ne suka kuɓutar da shi, ya buƙaci mu sakaya shi.
To amma da na dawo Najeriya sai na ji kamar in kashe kaina don kuncin rayuwa ya yi yawa a nan. Babu wani jin daɗi. Hatta Libya sun fi mu jin daɗi. Na gwammaci in koma. Nakan yi tunanin wata rana zan ga kaina a Turai domin in yi rayuwa ingantacciya. Wannan shi ne burina.
Mutane da dama a wannan ƙauyen sun shaida mani cewa a shirye suke su tafi Turai ko ta halin ƙaƙa.
Suna ƙorafi game da cin hanci da rashawa a Najeriya, da rashin wutar lantarki da ruwan sha mai tsafta. Mafi muhimmanci kuma rashin ayyukan yi. Duka wannan a ƙasa mafi ƙarfin tattalin arziki a Afirka.
To amma ɗaukar hanyar mai haɗari zuwa Turai tamkar mafari ne na wahala. Masu fataucin bil'adama na haƙon 'yanci ranin. Na gana da wata mata da aka azabtar kana aka cusa ta harkar karuwanci a Italiya. Daga bisani an dawo da ita Najeriya a sume. Burinta na ingantacciyar rayuwa a Turai kuma bai cika ba.
Mukan tsaya a titi. Titin da za ka tsaya a kai sai ka biya, abincin da za ka ci sai ka biya, kuma dole ka yi abin da suke so ka yi. Karuwanci aikin bauta ne. Da yardar Allah ina samun ci gaba, kuma ba ni son tuna abin da ya faru a baya.
Da taimakon hukumar yaƙi da fataucin bil'adama ta Najeriya wato NAPTIP, yanzu ta fara sana'ar sayar da abinci tare da wasu matan biyu da su ma aka dawo da su Najeriya. Taimakawa 'yanci ranin a ƙasashensu na da matuƙar muhimmanci wajen magance matsalar ta baƙin haure a Turai. Birtaniya na kashe fiye da dala miliyan 50 a Najeriya wajen yaƙi da kwararar baƙin haure da kuma sabon salon bauta. Ita ma ƙungiyar tarayyar Turai na samar da tallafin kuɗi don kyautata rayuwar waɗanda suka kuɓuta daga ƙangin bautar da kuma matsalar yunƙurin zuwa Turan. A nan Benin, babban birnin jihar Edo, waɗanda aka maido su Najeriya na halartar wani horo na yini 4 domin taimaka masu fara gudanar da harkokin kasuwanci da sana'o'i.
Abin da muke ƙoƙarin yi shine mu tayar musu da komaɗar rayuwa, mu sauya musu tunani da kuma mummunan abin da suka yi imani da shi, da wahalar da suka sha, su kuma samu kyakkyawan fata a rayuwa.
I lost my job, everything.
Na rasa aikina, na rasa komai. Don haka da suka kira ni in zo wannan horo, na fi kowa farin ciki a duniya.
Mutane fiye da 5,000 ne suka amfana da shirin. To amma ana kashe kuɗi sosai, wanda ya kai kimanin naira 130,000 kan kowane mutum guda, banda kuɗin horar da su kansu ma'aikatan. Talauci shine babban tushen kwararar bakin haure daga Afirka, kuma muddin ƙasashe irin su Najeriya ba su tashi haikan wajen kyautata rayuwar al'ummominsu ba, to tasirin irin waɗannan tsare-tsaren zai kasance tamkar an kashe maciji ne ba a sare kansa ba. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Benin a Najeriya.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Shugaban bankin JP Morgan da kuma shugaban kamfanin motocin Ford sun janye daga wani babban taro na masu zuba jari a ƙasar Saudiya, wanda za a yi daga baya a cikin wannan watan. Hakan ya biyo bayan shakkun da ake da shi na cewar an kashe ɗan jaridan nan Jamal Khashoggi bayan shigarsa ofishin jakadancin Saudiyan a birnin Istanbul.
'Yanci ranin Congo da ke tserewa arewa maso gabacin Angola sun ce ana murƙushe ƙananan ma'aikatan da ke haƙar ma'adanan diamond ta ƙarfi. Shaidu sun faɗa wa kamfanin dillancin labaru na Reuters cewa jami'an tsaron Angolan sun kutsa kai cikin garin Lucapa, inda suka kashe gwamman mutane da ƙone gidajensu da kuma sace dukiyoyinsu. Shugaban hukumar zaɓen Kamaru Elecam ya yi imanin cewa an yi zaɓen shugaban ƙasa na gaskiya da kuma adalci. Eno Abrams Egbe ya ce ana ƙirga ƙuri'u kuma 'yan takara na jiran sakamakon zaɓaka na hukuma. Sai dai alƙalman da aka kwarmata ga alamu na nuni da cewa shugaba mai ci Paul Biya shi ake ganin zai samu gagarumin nasara. To an sake samun mummunan tashin farashin kayayyaki a ƙasar Zimbabwe shekaru 10 bayan irin wannan lamari ya rusa tattalin arzikin ƙasar. Shekara guda kuma bayan an tilasta wa Robert Mugabe sauka. Harkokin kasuwanci na ciki da kuma wajen ƙasar na rufewa, sannan darajar kuɗin ƙasar ta faɗi warwas. Ga rahoton Aishatu Musa.
Kamata ya a ce Zimbabwe na murmurewa, to amma a halin da ake ciki ba a ganin hakan. A kan tituna, muguwar hauhawar farashin kayayyaki ta ƙara kunno kai. Yayin da farashin ke ƙara tashin gwabrin zabi, hankalin jama'a na daɗa tashi game da yadda za su ciyar da iyalansu.
Hauhawar farashin kaya ta kai intaha, farashin na sauyawa a kowace rana, a kowace sa'a da kuma a kowane minti.
To ko ina matsalar take ne? 'Yan siyasa da suka tumɓuke Robert Mugabe a bara sun dage da cewa suna ɗaukar ƙwararan matakan sake farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar. Hakan na nufin bullo da sabbin haraji.
Ya kamata mutane su yi haƙuri. Mun fara da kyau. Gwamnati ta ƙudiri aniyar yin sauye-sauye, don haka muke buƙatar jama'a su yi haƙuri sosai.
To sai dai hankalin 'yan Zimbabwe bai kwanta ba. Wakilin BBC ya tuna baya shekaru 10 da suka wuce, lokacin da ya je wani kanti da ke Fayam saboda muguwar hauhawar farashin kayayyaki. Don haka ne jama'a suke ta murna lokacin da aka kawar da shugaba Mugabe a bara. To amma har yanzu jam'iyyarsa ce ke mulki, kuma murna ta koma ciki.
Halin ƙaƙanika yi ne muke ciki wanda mutum ya janyo. A baya mun sha wahala irin wannan. Lamari ne mai haddasa damuwa sosai.
To sai dai babu maganin gaggawa. A yanzu cutar kwalara ta ɓarke a birnin Harare saboda durƙushewa ababen more rayuwa sakamakon wawure dukiyar gwamnati da rashin mulki na gari a zamanin Robert Mugabe. Ana fama da dogayen layukan motoci a gidajen mai inda ake karancinsa, kuma jama'a sun karaya sosai.
Oh, I was very, very optimistic.
Wannan mutumin ya ce a da akwai fata na gari sosai, to amma a yanzu kusan babu abin da ya sauya. A maimakon haka an tsaurara matakan tsaro yayin da sabuwar Zimbabwe ke ji a jika.